Ba ki fahimta ba?
Ke Amra, yanzu ke ce kika ba wannan mara kunyar dama ya shigo mana gida har kuke keɓe kuna zance? Lalle na da ke shashasha ce mara hankali. Zo ki fice daga nan gurin ko in ci mutuncinki.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa. Dan baba Amra cikin duniyar
Nan fa ba gidan ku ba ne, ka dawo hanya.
Wahala idan
Ba gidan tsoho ba ne nan.
Alkawarin nan nake.
Za ka fita kai sauri ko ba za ka yi sauri ba ka tafiye ka.
Nake tunawa. Zan so
Ke kuma da
Amra san kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra gidansa Amra zan koma. Gurin Amra zan koma.
Kana ji ko? Ni abin da na lakanta Alhaji Sabo akwai wata bakan nakafa a zuciyarsa. Wallahi. Dan gaba ɗaya ya ci amanar Alhaji. Ya ci amanar marigayi baban Amra wallahi.
Wato idan kika ga irin cin mutunci da tozarci da Alhaji Sabo ya yi man lokacin da na je na gidan shi, koran kare fa min ba cin mutuncin da bai yi ba akan danginmu na mahaifiya. Yi mana fata-fata shi inda yana raye ba za a yi wannan auren ba sai dai idan bayan ransa.
Ƙarya yake yin gaya maka. Ina so ka san cewar kai ɗan ƴar uwata ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da mahaifiyarka. Dan haka ba yadda za a yi ni in so wani in ƙi ka. Mahaifin Amra kafin ya rasu, idan ka tuna, an riga an muku baiko. Ya riga ya ba da ita gare ka. To dan me kuma yanzu bayan ransa za a juya? A sai dai ni ma ba da rai a juya. Ba wanda ya isa ya daga auren nan naka da ita ko kuma a hana. Babu shi wallahi, kwantar da hankalinka kawai.
Ai shi yasa inna ko da abin ya faru yasa na ce bari in zo in gaya miki saboda na san ke ma tamkar mahaifiya ke a gare ni.
To shikenan, ba komai.
To shikenan inna, bari in zo mu ci gida. Sai an jima.
Wahala idan na samu nai zara alkawarin nan na.
Wato Alhaji Sabo dai shi gaba ɗaya yadda na lakance shi murɗiya yake so yi. To ko bai isa ba wallahi, gidan ya tara inda irin wannan ne.
A zuciyata ba zai gushe ba. Amra gidansa Amra zan koma, gurin Amra zan koma. Da za
Kuma wallahi hajiya, in kika ga irin cin mutuncin a ki barin faɗi mana.
Bai, bai. Wa shi ya faɗa. Ina ji. Wato abin da ta yi kenan. Amma lalle ilalla wallahi farmata ta tabbata ba ta da mutunci.
Ai wallahi daɗi, idan ka ga irin rashin mutuncin da ta yi, kaf gidan nan babu wanda bata zaga ba. Kaf.
Kai da za ka yi fama abin ruwan sanyi amma kana ta zuzuta wuta ta tashi. Me haka kuma da?
Ke Jamila, ke Jamila, ki bar yaro ya faɗa. A'a, to idan bai faɗa ba ta ya za a yi buji? Ke da ita wato saboda ke bakin kuɗe ko? Allah wallahi. Kuma na gaya miki in dai akan wannan zance ne, wallahi hajiya gwamnati alƙur'ani ce ma mu wannan.
Na ce Allah ya baka haƙuri, na ruwana daga shawara.
Da hakurin da muke sarka nawa kika bayar.
Ka sha kurumin.
Ka sha kurumin ka. Kuma wallahi kana nan za ka je ta zamu ita. Haba. Me aka yi da kuda, me kuda bare ruwansa? Da. Me kuma da kuda?
Amra, ina jin tsoron irin abubuwan da suke faruwa akan soyayyarmu.
Mustapha, ni kaina na shiga matsanancin hali. Ko bacci ba na iya barantana cin abinci. Musamman yadda Baba Sabo ya buɗe mana wuta a kwanan nan kawai haka.
Amra, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ko da kuwa hakan zai iya zama shine silar rasa rayuwata.
Mustapha, Mustapha, Da kai na saba, har murda shi ma ba zai bar mu mu cika burin junanmu ba. To ina mai tabbatar maka da cewa shi ma burinsa ba zai taɓa cika ba. Wallahi, wallahi ba na son Haidar, ba zan taɓa son sa ba. Ba na son mai kama da shi, balantana mai irin fuskarsa.
Amma muddin ana son a saka zukatan mu cikin mawuyacin hali, wallahi dole mu nemi kan mafita.
Da za ku gane yadda nake santa za ku min uzuri.
Wato sai ka san meye ne?
Sai ka faɗa.
Zuciyata ba ta fa fara son yarinyar nan ba.
Tsayawa za ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Ta nan ne za ka gane amsar tambayar da zuciyarka take maka.
Ƙwarai. To amma ai ba nan ne inda gizon ke saƙa ba. Ita mahaifiyar nata ne nake tunani. Ta ya za a yi ta yadda da abin?
Mahaifiyarta ba wannan ne abin damuwa ba yanzu. Babban abin damuwa shine ya za a yi yarinyar nan Amra ta amsa soyayyanka.
Kakkara mu da wannan. Already yanzu ina da contact ɗinta. Kuma ka san ba ni da wasa a guraren approaching.
Kana bala'i. Ka gane? Ka manta da wannan abu. Ka manta da mahaifiyarta. Ai mahaifiyarta ba ta mata aure ba. Babanta shine zai aure da ita kuma ka san ya fi mamanta ƙarfi. So ka manta, kwantar da hankalinka, wannan duk zai zo ya wuce.
Ƙwarai da gaske haka yake.
To ina ma bayani.
Gaskiya ne. Ka gane? Ya kamata mu je can wuraren nan ko?
A mu tsaya su kama mana wani abu mu dan sha. Kaga bai kamata mu zauna haka ba.
To ai ni ɗaukin abin nake ne.
Kakka damu, duk zai wuce.
Dole zan wahala idan na samu nai.
Wato, Alhaji Sabo, na lura kana jan kafa, kana sanyi-sanyi da ɗari-ɗari akan wannan maganar.
Alhaji Bawa, wallahi ba sanyi-sanyi nake. Abin da isa kaga ina ɗari-ɗari da al'amarin, saboda kawai na lura mahaifiyar yarinyar nan ba ta da mutunci ga musƙala zarata. Shi ne kawai.
To ya kamata dai ka sani, ka yi tsinkaye cewar yau fa wata 3 kenan da rasuwar ɗan uwanka Alhaji Abdulmutallib. Kuma kowane irin lokaci za ka iya ganin dira Alhaji Buba wannan ƙasa.
To wannan ba shi ne yasa kaga na buɗe wuta cikin 'yan kwanakin nan ba, saboda so nake in samu in kammala komai kafin ya dawo ƙasar nan.
Ka dai gaggauta ka kuma hanzarta, domin matsala ce gagaruma ga ta nan tana fuskantar ka.
Ina Alhaji Bawa, Alhaji Sabo, kai dai kawai ka tsamaye ni nan ba da jimawa ba. Alƙur'an zaka ji ɗuriyata, zaka sha mamaki. Allah wallahi.
Ai nawan shi yasa nake ko ina nake zuga ka nake cewa ai idan ka ga ja da baya ga Alhaji to ba fa tsoro ba ne ba. Ja da baya ga rago shirin faɗa ne.
Allah Allah. Kai dai ga mutum. An ba ni lokaci.
Sabon nawa dariya ba so ba.
Allahu akbar.
Anti Falmata, cewa na yi bari in zo in gaya miki abin da yake faruwa. Saboda na san duk yanda aka yi ba da sanin ki ba, don na san inda sanin ki ba za ki bari haka ta rinka faruwa ba. Mustapha ne ya je gidan Alhaji Sabo. Wallahi anti kake so ki ga irin wulakanci da cin mutuncin da ya yi wa yaron nan. To shine na ce bari in zo in baki shawara a matsayin ki dai na babba ki yi haƙuri. Na san kin fi ni hangen wannan. Na ce maganar bikin yaran nan ko za a yi ta ne a gama kawai a wuce wurin. Saboda cin mutuncin ya isa haka wallahi anti.
Iko sai Allah. Wato Alhaji Sabo, na ga makarantarsa akwai wata nikafa a cikin zuciyarsa. Akwai wata manufa da yake kuma in Allah ya yarda manufarsa a kansa za ta koma insha Allah. Saboda gaba ɗaya tun mutuwar ɗan uwansa shi kenan i juya mana baya yake neman ya mana mulkin mallaka da isa da mallaka, kuma akwai wata manufa amma Allah zai kare mu daga sharrinsa. Ina ruwansa? An magana ya ce kanin uba ne shi. Shi ya haife ta kanin ubanta ne? Ya ƙi riƙe alƙawari, ubanta ya riga ya ɗau alƙawarin nan. Amma ina so ki sha kurminki in dai da ni ina rayin Allah yadda. Tsakanin Mustapha da Amra an riga an gama. Bikin su za a yi insha Allah.
Haka ne. To amma duk wannan irin abubuwa da yake fi sabilillahi, ta ya za a yi ɗan uwanka ya mutu uwa ɗaya uba ɗaya ya bar alkawari ya riga ya yi shi, anta a ce mutum ba zai cika mishi ba, kamar fa wasiya ce fa ya bari wannan.
Kin san ita rayuwa haka take dama. Wallahi sai ka amincewa bare ya riƙe maka alkawari, amma dan uwan ba zai riƙe ba. Da yawa, ba a ce duka ba, amma mafi akasari haka wannan zamani yake. To ni a shirye nake da Alhaji Sabo. Ko tawara ko tawarwaraye, wallahi ki kwantar da hankalinki, kar ki samu damuwa. Na je ran nan ban same shi ba, zan sake koma har gidan na santar da shi.
Shi yasa dama na ce bari in zo in gaya miki din, saboda na san ba inda zan je in kai kuka na a share min hawaye na in ba wurin ki ba.
Ba matsala.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan, dole zan wahala idan na samu nai.
Amra, kada ki bari zuciyarki ta raba ki da wanda yake kwana da ke kuma ya tashi da ke. Hakikanin gaskiya na san zuciyarki tana ɗauke da wata makauniyar soyayya wacce ba ta da mafita a gare ki.
Gurin Amra zan kuma da za ku gane yadda nake santa, za ku min uzuri. Ni dai Amra ke na fi so ba wata ba kabu cikin duniya. Amra na so ta.
Salamu alaikum.
Tallafa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Mun isa da su. Tunda ko mun isa da su, mun gaya musu abin da muke so su yi sun kuma yi, na sa an kore ka daga gidan mota.
Baba kora?
Idan ka isa ka sake koma gidan mota ka ci.
Baba kora? Baba, a nan fa muke samu muke cin abinci, muke rufa mu kanmu asiri.
Kai din banza, kai din huɗu, ba za a kore ka ba. Gidan ubanka ne.
Baba, me na yi akan Amra? Haba baba.
Au akan Amra ne kare na Amra bata isa ba? Amuran ma da kake cewa kana son ta, ashe bata isa ba kenan. Idan bata isa, in akan Amra ba za a iya baka abin da ake so ba.
Baba. Baba dan Allah, baba dan Allah, baba dan Allah kai haƙuri baba. Allah kai haƙuri.
Kaga ya uwar taka.
Baba.
Ba ni za ka yi kuka, in kuka kake ji ka bari sai uwar taka ta dawo sai ku haɗu ku yi kukan. Kuka kai kaɗai ai bai da daɗi. Ka bari kai kana wiwi ita tana waiwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haidar kenan.
Na'am Amra.
Ban san cewa kana so na ba sai jiya. Maganar da ka gaya min jiya gaba ɗaya na ƙasa bacci. Wallahi ƙosawa ne har gari ya waye.
Bayan na gaya maki da cewa ki cire komai a cikin zuciyarki, sannan kuma ki sani a cikin rayuwarki. Tamkar yadda hanta da jini yake kwarara.
A gaskiya ina son ka, ina ƙaunar ka. Na yi dacen masoyi na gaskiya.
Allah da gaske kike yi?
Dole zan wahala idan na samu nai zarra.
Da gaske nake ma.
Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya. Amra saki.
Ke! Kina ina? Kina ina?
Ka tsaya kana ta ihu, mu shiga daga ciki bana.
An ki a shiga, ke ma fitowa zaki daga cikin gidan.
To lafiya Alhaji.
Kin ga? Kin ga? Wallahi na zo ne in gaya miki. Ki jawo wannan shashashan ɗin naki kunne. Kai ka ku in banda mahauka da rashin tunani, ai an san ruwa ba su a kwando ba ne. Ko da girgiza ai an san kurna ai tafi magarya. Ki kalli Amra, ki kalli wannan tsoro biyan dan naki, dan Allah dan annabin, idan ke ce mai ɗaura auren, idan yake ce ke za ki bashi, to wallahi ki yi ta. In ba haka ba sai na yi muku cin mutuncin da ba ku Allah ki ya gani.
Amma wallahi Alhaji Sabo baka da tsoron Allah, wallahi wallahi baka tsoron Allah. Yanzu saboda kawai dan uwanka ya kwanta ya mutu shikenan sai ka manta da alƙawarin da ya saboda tsabar rashin tausayi irin naka.
Alƙawari, ku je ku da binne binne ku da ku rufe idan marigayi ya kasa ganin aibin ɗanki, dan ya alƙawari ya ce za a yi, mu yanzu mun gano ɗan naki ba ɗan kirki ba ne, sannan kuma mun ce za mu raba, za mu yi abin da ya dace. Shi ɗan da haka kawai kin ga dai na farko goyon mace ne ba tarbiyya ce gare shi ba. Na biyu ke kanki da kika haife shi har ya zuwa yanzu ina mu baki nuna mana waye ubansa, ko ki taba nuna mu? To sannan sai mu ɗauki yarinya mai asali kaman Amra, mu jefa ta cikin wannan gajin gala, wallahi ba zai yi. Allah ki ji na gaba. Saboda haka daga yau kai ko a zuci na ji yaron nan ya sake tunanin Amra, Allah ko ina yake zan zo in ci mutunci. Kin ji na gaya miki. Ya da kina mimi da baki ne, zaki zage ni ne?
Ba zan zage ka ba, amma me zagin naka tana nan, kuma wallahi zaka zagun. Ai ka san ta isa ta zage ka wanda za ta zo ta zage ka, kuma wallahi sai ka zagu. Kuma wallahi sai Allah ya saka mana. Ai ka zo ka yi abin da kake so ko? To alhamdulillah, na gode Allah. Kuma da kake cewa dan mace ne, nuna min wanda namiji ya haifa a rayuwa. Ka nuna min shi in gani wanda namiji ya haifa a rayuwa. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya yi zama ya bai ku kuma wallahi saboda kawai dan uwanka ya yi alƙawari zai bashi ya, kana bakin ciki shine za ka yi mana wannan wulaƙancin.
Amra ce a cikin raina yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniya.
Yawwa Hajiya.
Na'am Haidar.
Wai me yasa Hajiya Falmata wai ba ta son aure Amra ne?
Wato Haidar, yaro man kaza ba za ka gane ba ne. Hajiya Falmata tana da hujjanta. Lokacin da mahaifin yarinyar nan yake raye kafin ya mutu, ya yi alkawari mai ƙarfi tsakanin Mustapha da yarinyar nan, hasali ma har bai ko sai da aka yi musu. To ni yanzu ban san dalilin da yasa da ranar tsaka bayan rasuwan wannan bawan Allah ba Alhaji yake nema ya canza tsarin abin nan kwata-kwata ba, ni ban san dalili ba, ban san abin da yasa ba.
To amma Hajiya, Amra ba 'yar uwata ba ce?
Sosai kuwa jininka ce Amra, 'yar uwarka ce.
To ai Hajiya, ai alƙawari aka ce, ba ai auren ba. To tunda ni ga da ɗan uwanta, Hajiya ta yi haƙuri ta bamu mana.
Ka manta da mahimmancin alƙawari? Alƙawari fa kafin Allah ya karɓi rayuwarsa fa. Ka san mahimmancin alƙawari ga mamaci, mamaci ya bar wasiya ya ce ya bar wasiya, ka san shi kuwa? Wannan fa abu ne mai ƙarfi fa Alhaji bai shigo ciki fa yake nema ya rusa fa.
To yanzu menene ma mafitan da kika ce zaki faɗa ma?
Yawwa! Yanzu ka gane ko shawara na da kai shi ne. Ka lallaɓa ka tafi gidan yarinyar nan, ka tafi gidansu. Ka yi amfani da dabaran ku irin na maza. Ka sato mana zuciyarta. Allah ka sace mana zuciyarta. Idan Allah ya sa ya ɗora mu akan ta ji tana ƙaunar ka, To wallahi duk duniya babu wanda isa ya hana auren nan sai dai Allah. In dai ta ji tana son ka, ka san mace idan tana son namiji. To ka ji shawarar da zan baka da nace maka akwai mafita.
Shikenan. An gama Hajiya. Amma fa akwai cakwakiya.
Ka rabu da yarinyar nan Mustapha. Ka rabu da yarinyar nan na gaya maka. Saboda kawai kana son yarsu shine yasa Alhaji Sabo zai riƙa zuwa har cikin gida ya zo yana ci min mutunci?
Umma, wallahi ba laifin Amra ba ne. Wallahi Amra tana so na, ina son ta. Laifin Alhaji Sabo ne, duk shi ke haɗa wannan bala'in.
Son banza, son banza, son wofi da take maka, wani irin so take maka? Dan tana son ka sai a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, ni ma ban tsira ba, a biyo ni akan yarinya a riƙa cin mutunci na. Haka ake yi saboda wannan yarinyar? To bari ka ji in gaya maka, wallahi ko autar mata ce ita Mustapha, wallahi sai ka rabu da ita. Kwarai da gaske, idan kuma baka rabu da ita ba wallahi wallahi kwanciyar hankali ta kare a gurinka a cikin gidan nan. Sai na ci mutuncinka wallahi na gaya maka. Na gaya maka ko? Wallahi ka kiyaye ni. Mustapha ka kiyaye ni wallahi. Kar ka ƙara bari rai na ya ɓaci akan maganar nan. Na gaya maka ko?
Umma.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya. Amra san kina nan.
Ba ki cancanci a ganki a cikin rana ba. A cikin wannan yanayi da ya kamata a ce kina gida ne kina hutawa.
To ko da ni matar kulle ce, ka san ko wanda nake so, ko da auren yayi, zai so abin da zuciyata yake so.
Haka ne, amma ya kamata ki sani ba a gane masoyin gaskiya a fuska, domin ko fuska tana isar da saƙon da ba ita ce a cikin zuciya ba.
Masoyin gaskiya zuciya suke isar da saƙo ba fuska ko harshe ba. Zan so ka faɗa min abin da ya sa ka tsayar da ni a nan, domin ba ni da lokaci, lokuta na akwai masu shi.
Zan so ki amince da hukuncin da iyayenmu suka yanke, domin kuwa Hausawa sun ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ne ba zai hango shi ba.
Dama akan wannan maganar ka tsayar da ni a nan? To ya kamata ka gane nan gurin ba gurin yin wannan maganan ba ne, ka gane ko? Kaga sai an jima.
Yanayin da na faɗa taimaka ka ban. Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya. Amra san kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra
Anti, ai yanzu babu wani zancen sauran kuma soyayya tsakanin Mustapha da Amra. Saboda kuwa idan kika ga irin cin mutunci da wulakanci da tozarcin da Alhaji Sabo ya zo yi min a cikin gidan nan, wallahi anti kare ma ba zai ci ba.
Hajiya Umma kenan. Abinda nake so ki gane, na zo in baki haƙuri ne. In lallashe ki, na san dole duk wanda aka yi wannan wulaƙanci dole iji ba daɗi. Amma ina so ki san cewar ni Hajiya Falmata ina tare da ɓangaren ki. Don haka ina so ki kwantar da ranki a cikin ruwan sanyi, ina gaya miki ne shi sa na ɗauko ƙafa na zuwa na same ki. Alhaji Sabo yana nema ya jawo wa kansa ruwa ne, don nima ba haƙuri gare ni ba. Idan da wata manufa ma ike nufin yi, wallahi daidai nake da shi. Zan kuma je zan same shi. To tura ta kai bango yanzu. Duk abin da ike ji da shi a shirye nake da shi wallahi. So da haka zan je in same shi har gida, ko a ni ko a shi. Duk wacce za a yi sai dai a yi wallahi.
Gani nake anti kamar zuwa gurin Alhaji Sabo ma da zaki yi, kamar wahalar da kanki zaki yi. Ni gani nake kamar aikin banza ne yanda ya ɗauka, tunda shi a tunanin shi yana yi ne saboda yana ganin shi ɗan uwan ubanta ne. Kin ga ke kuma uwarta ce haihuwar ta kika, kin san halin su. Yanzu duk maganar da aka yi cewa zai yi shi ne ɓangaren namiji, shi yana da ƙarfi, shi ne abin da yake nuna. Ni kawai cewa ne da Mustapha ya haƙura, tunda dai ba ita kaɗai ce ya mace ba, ki yi haƙuri anti. Ni ma ba a so ne ba na yi ba.
Ni na san zafin naƙuda har na haifi Amra. Saboda haka duk duniya ba ta da wanda ya fi ni wallahi tallahi. Ina da raina. Duk tun ƙahonsa na fi shi, ni ce mahaifiyarta. Shi yana ƙanin uba?
Ha, to idan mulki da isa da mallaka zai nuna min akanta, mu je hukuma ya gani mana. Ko a addini a sai da kira uwa sau uku. Billahi lazi. Sadaka a shirye nake da shi. Ni dai na san ina bayan ki. Kuma duk yadda zan yi zan kwato mana hakkinmu. Abin da yara suke so shi za a yi. Wallahi babu tilasta wani a ciki. Ki jira ni, ki jira sakamako mai kyau in Allah ya yarda.
Alkawarin nan nake tunawa.
Gimme Studios on the beat. Gimme Studios on the beat.
Amra gimbiyar mata, kin daɗe a kwanyata, jaruma a 'yan mata, ba su kai ki suna ba.
Mai rabin jiki ɓargo, kafi jarumi gwarzo, war gidanmu sai ka zo, yau ba zan yi nisa ba.
Ni ko ina da na ja ki zaki in bai wuce Abuja ba. Dubi lokacin ɗari, bai fi yanzu sanyi ba. Kin yi kama da tauraruwa, ba za ta fi ki haske ba. Wuƙa ta san ki ta yi kaifi, ba ta yanke kowa ba.